Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 12. Tana son su sosai, su ma suna sakewa da kakarsu, don suna son ta fiye da kakanninsu, don suna sakewa a gidanta. Mace ce wayayyiya da iya mu'amala da mutane. Ta iya zama da kowa a cikinsu. Kwanan Izzat 2 aka sallame ta. Alhaji Habib Salga sai ya yi murna da ganin Mustapha a matsayin surukinsa, don samun matashi mai tashen kuɗi a ce ba ya hulɗa irin ta samarin yanzu, shi dai ƙyale shi akwai fada, mafaɗaci ne ma ai, sai ka shiga huruminsa. Izzat zaune a farfajiyar gidansu, zaune take da littafin ƙashin tsiya tana mamakin yacce rayuwar Muwaddat take tafiya, har hawaye ta ji ya zubo mata. A lokacin text ya shigo wayarta, ta gane haka ne ta kaɗawa da ta ga wayar na yi. Ta buɗe ta ga Musti ne ya ƙaraso. Ta shiga ciki ta sake shiryawa ta naɗe kanta da ƙaramin mayafin Bibi. Doguwar rigar ta yi mata kyau, baƙa ce a jikin fara, ta haska ta. Inda ƙaninta Nasir ya shigo ya ce na kai shi. Ta miƙe cike da yanga da rangwaɗa, ta iso gare shi ta ce, sannu da zuwa masoyina. Ya yi murmushi ta zauna ta ƙura masa ido. Murmushi take sannan ta zame ta ce, barka da yamma. Ya ce, mun yini lafiya? Ta ce, lafiya lau, ya Momi da Dadi? Ya ce, duk suna gaida ke. Ta yi shiru. To ina ƙannenka? Ai ni kaɗai ne yanzu zuwanki muke jira ki ba wa Momi yaran da za su ɗebe mata kewa. Ta yi murmushi ta rufe fuska alamar jin kunya. A lokacin Surayya ta ƙaraso ta ajiye kayan cima iri-iri, ya ce a'a ni kam a ƙoshe nake. Ta ce haba yallaɓai ai ka ci ko kaɗan ne. Ƙishirwa ya ce ba ni in sha ruwa don ina ji. Ya ce Surayya a daina ce min yallaɓai. Ta ce ai abbanmu haka yake ce maka. Ya ce ai ya daina ni yanzu ɗansa ne. Suka yi murmushi dukkansu. Sun jima suna hira daga nan ya tafi. Alhaji Abdulmajid a ofis ɗinsa shi da lauyan Mustapha. An ba shi takardu ya sanya hannu dama shi ya rage. Bayan tafiyar lauyan Alhaji ya ce, to yanzu batun aurenka shi ne a gabana, ya batun tafiyarka Turkey? Ya ce yana nan Dadi. Sun yi hirarsu ta ɗa da mahaifi. Mustapha kwance falon mahaifiyarsa suna hira, wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗauka ya ce Mubarak kai ne, bari in fito. Hajiya Saratu ta ce a'a ina za ka tafi bayan ka ce yunwa kake ji? Ya ce Mubarak ne ya zo. Ta ce oh ni ban taɓa ganinsa ba. Ya ce to ai tsoron kawo shi nake, kuma shi ɗin ba mai son shiga cikin gida ba ne. Ta ce irin ku ɗaya. Ya ce Momi sai kin ga inda nake shiga gidansu na sake sosai. Mamarsa mace mai kirki da haƙuri, ni ina bala'in ƙaunar mamarsa. Saboda yacce take tafiyar da rayuwarta. Ta ce Allah sarki, yau dai a kawo min Mubarak in gan shi, je ka shigo da shi. Insha Allahu za ka kai ni gurin mahaifiyar tasa. Ai tun da na ji Alhaji na yabon halinsa na san yaron ƙwarai ne. Ya miƙe ya fice, a zaune ya same shi suka tafa. Ya gida ya hidima? Ya ce mu shiga ka gaisa da Momi. Ya ji matsanancin faɗuwar gaba, shi dai ba ya so ya shiga. Barin yadda in Mustapha ba ya wajen ake labarin halin mamansa, ba ya son wulaƙanci, amma bai isa ya ce ba za shi ba. Haka ya bi shi suka shige ciki. Tun da uwarsa ta kawo shi duniya bai taɓa zaton akwai irin waɗannan falukan a Najeriya ba. Ya zauna ƙamshi da sanyi suka ratsa shi. Ya dinga zare ido ya ga ta inda Momi za ta fito. Ai kam sai ga ta ta fito, ta zauna ba tare da ta kalli Mubarak ba. Ya tsuguna ya gaida ta, ta kalle shi gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Har sai da ta firgita, ta miƙe ta kalle shi ta ce, kai ne Mubarak? Ya ce, eh, ina ne gidanku? Ya mata bayani. Ta kalle shi a tsanake ta ce, Mubarak kai ɗana ne, ni ce uwarka, ni na haife ka. Wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da kai, sai kuma na karɓe ka, don kai ɗana ne na cikina, ni na haife ka. Gaba ɗaya suka zabura, anya kanta ɗaya. Mustapha ya ce, to ni kuma ɗan waye, ki faɗa min ni ɗin ɗan waye. Yadda Mustapha ke ɗaga murya ya sa Alhaji Abdulmajid ya fito ya ce, lafiya me ke faruwa? Shi kan Mubarak yana tsugunne tsuru yana mamaki. Haƙiƙa wannan matar akwai motsuwa a cikin lamarinta. Ficewa ya ba tare da ya bi ta kan batunta ba. Ita ko Hajiya Saratu ta kafe kai da fata tana faɗin yau Allah ya cika min burina. Ya nuna min abin da na daɗe ina nema, ruwa ko kaka. Mutum ko aljan ba su isa su raba ni da ɗana ba. Alhaji ya daka mata tsawa ya ce, wai ke mahaukaciyar ina ce, haihuwarki nawa? Ko kin haihu ba tare da sani na ba? Don a sani na ɗanki ɗaya kuma ga shi shi ne Mustapha, wanda Allah ya azurta mu da shi. Tun daga kansa ba mu sake haihuwa ba. Wai ke wacce irin mace ce wacce kullum sai ta fidda sabon salon rayuwarta? Ɗan ɗaya da Allah ya baki shi ne za ki min haka? To ki sani duk abin da kika ga dama ki yi, amma ni ba zan shiga wannan shirmen naki ba. Ya kalli Mustapha da ke tsugunne ya ce, kai ɗana ba ka da wanda ya fi ni, kada ka sake shirmen wannan mashiririciyar ya dame ka. Cikin fushi Hajiya Saratu ta ce, Ko ka yarda ko kar ka yarda, Mubarak ɗana ne wanda na haifa a cikina. Wannan, ya nuna Mustapha, ba ni na haife shi ba. Na jima da wannan takaicin gami da baƙin ciki, na rasa wanda zan faɗawa bare ya saurare ni, ko a gane abin da ya dame ni. Ka shiga magana ko kar ka shiga, ni zan karɓo ɗana, wallahi duk bala'i sai an bani ɗana. Mustapha wanda idanuwansa suka rine da baƙin ciki da fargaba ya ce, na yarda ni ba ɗanki ba ne. Kin jima kina nuna min rashin ƙauna. To amma sai ki sanar da ni ta inda kika same ni kika raba ni da iyayena. Kike wahalar da rayuwata. Ta ce, oho, ni dai ko mai za a yi Mubarak ɗana ne. Alhaji ya ce, na ce ka rabu da ita ko? Cikin tsananin kuka ya ce, Momi kin rasa ni har abada, ko Mubarak ɗanki ne ko ba ɗanki ba ne, ni na haramta wa kaina ke. Saboda kina cewa ni ba ɗanki ba ne. Yana faɗar haka ta yanke jiki ta faɗi, tana wasu sambatu, wanda dole duk rashin tausayinka ka tausaya mata. Dole aka shiga yi mata addu'a aka sanar da Hajiya Lami. Cikin ƙanƙanin lokaci ta iso da turarenta ta shiga yi wa 'yar tata turare, amma kamar turu. Maguza ta ake abin ko sauƙi babu. Duk iya hikimominsu abu ya ƙi ci. In an yi mata addu'a abin ya sauka sai ya dawo. Kwana aka yi cikin wannan bala'in. Mubarak ya shiga gida cikin tsananin ruɗewa. Ma na zaune gefen ɗaki tana cin gyaɗa marau ya shigo tamkar an jeho shi. Ya matsa jikinta ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya ta ce, Mubarak lafiya? Yaron mamansa. Sai ta ga ƙwalla cikin idonsa ya ce, ma akwai matsala. Ta ce, kamar ya? Ya ce, na shiga uku ma. Ta ce, maye ka faɗa mini. Ya ce, daga gidan su Mustapha nake, wai mahaifiyarsa ce ta ce wai ni ɗanta ne. Ita ta haife ni, ko ruwa ko iska ko mutum ko aljan babu mai raba ta da ni, sai ta ƙwato ni. Ta yarda gyaɗar hannunta ta ce, anya kuwa ƙalau take? Ya ce, ni ma abin da nake tunani kenan. Ko tana da taɓin ƙwaƙwalwa, in ba haka ba ya za a yi ta faɗi haka? To me Alhajin ya ce? Yana ta faɗa, dama irin iyayen nan ne da ba su damu da 'ya'yansu ba, to ya Mustaphan? Ya ce, oho, ni na taho na bar shi. Ta ce, maza kira min shi, domin duk inda yake yana cikin damuwa. Kira shi in lallashe shi, ma ni kunyarsa nake ji, tsoro ma nake. Ta ce, kira shi, ni na damu da damuwarsa. Haƙiƙa ba zan bar shi cikin damuwa ba. Ya kira wayarsa amma ba a ɗauka ba, ya kira har babu adadi ya haƙura. Ma ta ruɗe iya ruɗewa ta ce, kai ni gidansu, kai ni in gan shi. Ma mai zai sake kai ƙafata gidan, ni da gidansu sai dai in shige shi. Su ai ta ce sake kiran shi. Cikin ikon Allah sai ya ɗauka, cikin muryar ban tausayi ya ce, Mubarak, na janyo ka inuwa ga shi ni za ka sa ni cikin rana. Ina ga za ka raba ni da farin cikina. In kai ɗan Momi ne ni su waye iyayena, ni ɗan waye? Ya kasa amsa masa illa ya miƙa wa ma wayar, ta yi sallama ta ce, ɗana na kaina kana ina? Ya ce, ga ni a gida, Momi na ba ta da lafiya. Ta ce, zan iya ganin ka yanzu? Ya ce, ma lafiya? Ta ce, ai kai ma ka san maganar. Ya ce, ga ni nan. Zaune suke a kan tabarma shi da ma gefe Mubarak ne ta ce, kada ka damu Mustapha, ƙaddara ce Allah ya ɗora maka. Amma Mubarak ni na haifi ɗana, ta yaya za ta ce nata ne? Amma ka yi min aikin gafara, ba ta da wani ciwo mai kama da na masu taɓin ƙwaƙwalwa? Ya ce, a'a, sai dai tun ina yaro na san mahaifiyata ta tsane ni, ba ta so na. Kuma tana fama da matsalar jinnu, shi ya sa duk abin da take yi min nake mata uzuri. Kin ga har yanzu tana ta buguwa. Ɗazu ma na je Rano gurin wanda yake ba ta magani, da ta sha komai yake sauyawa. Amma yanzu shiru. Ma ta miƙe ta ɗauko wani turare ta ce, je ka a turara mata, gobe ma yi magana. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, amma ba na so ka sanya damuwa inda za ta shafi lafiyarka. Ya ce, to ma na gode. Mubarak ya biyo shi ya ce, abokina. Ya juyo ya dube shi ya ce, ina jin ka. Ya ce, a rayuwa ka taimake ni, ba na so a ce ka samu damuwa a dalilina. Ni ɗan talakawa ne ɗan asalin ƙauye, ka yi wa Allah ka sanar da Momi ni ba ɗanta ba ne. Kai ne ɗanta, ni ba ni da haɗi da masu kuɗi, dangina kaf talakawa ne. Kai ka tsamo mu daga babu, ta yaya zan zama ɗanta? Kada ka zarge ni abokina, Mustapha ya ce, ina jin wani abu a zuciyata. Na yi baƙin cikin haɗuwa da kai, ina ma ban haɗu da kai ba, ina ma ban san ka ba. Mubarak ka zama min tauraro mai wutsiya. Haƙiƙa haɗuwata da kai babu wani alkhairi a ciki, ya sa kai ya fice. Hajiya Lami duk abin duniya ya ishe ta, ita da 'yarta. Hajiya Marka da Alhaji Sadi duk suna gidan. Mustapha ya shigo kamar wanda ya yi amai da gudawa duk ya rame, ga baki a bushe. Alhaji Abdulmajid ya ce, "My boy daga ina?" Ya ce, ga wani maganin a turara mata ko za a dace. Ai ko ana turarawa ta rinƙa jera atishawa. Ai bacci mai nauyi ya ɗauke ta.
Hajiya Lami ta ce, ni dai abin nan ya ruɗa ni, ka ga duk aljanun da take maganar su ɗaya Mubarak ɗanta ne, mai zai hana mu yi bincike? Ya ce, ni ba ɗana ba ne, Mustapha shi ne nawa, ki dubi yacce yake ta faɗi tashi a kanta, har sai da ya nemo magani. Wallahi ba zan yi magana a kan Mubarak ba, don ni ba ɗana ba ne, sai ta je can ta yi shirmenta. Kada ku saka ni a cikin wannan shirgen. Da safe Hajiya Saratu ta tashi cikin natsuwa da hankalinta. A ɗakinsa ta same shi wato Alhaji Abdulmajid. Ya ce ya jikin? Ta ce da sauƙi. Ta zauna gefensa ta ce Alhaji na zo mu yi magana ta natsuwa. Ka saurare ni ka ji uzurina, ina cikin hankalina da natsuwata, ni ba mahaukaciya ba ce. Ya kalle ta ya ce ina jin ki, ki faɗi abin da kike so ki faɗa. Hawaye masu zafi suka ziraro mata ta ce, na jima ina tausayin Mustapha don ba ɗana ba ne, sai dai na rasa ta yacce zai zo hannuna. Kullum baƙin cikina ina ɗana yake, ta ya na rabu da shi? A ina zan gan shi? Sai ga shi yau na gan shi. Wallahi tallahi Mubarak ɗana ne, ɗanmu ne ni da kai. Ya ce ko, to ya aka yi muka rasa shi, ya aka yi muka samu Mustapha? Ta ce wannan ne na rasa, amma ka taimake ni ka dawo min da ɗana, kana da kuɗin da za ka karɓo min ɗana. Kana da kuɗin da za ka karɓo min farin cikina, wallahi Mubarak ɗanka ne. Ya ce uhum, saboda ina da kuɗi sai in zama azzalumin attajiri. Ba na zalunci da dukiyata. Na tara dukiya da halal, to misali yanzu a sa mun karɓi Mubarak, ya kike so a yi da Mustapha? Duk sai mu haɗu mu riƙe. Ya ce mun zama azzalumai. Mu karɓi yaro a hannun iyayensa talakawa sun sha wuya wajen tarbiyyarsa, sun nemi kuɗi da ƙyar sun sa shi ya yi karatu. Sai da ya girma mu ƙwace shi. Ta ce ka ƙi ka gane, ɗana ne fa, ka yi bincike. Ya ce ba zan yi ba, na taso da ƙaunar Mustapha ba zan iya son kowanne ɗa ba in ba shi ba. Ta ce to Alhaji ni zan kai abin ga hukuma, ai hukuma uwar kowa ce za ta amshi batuna. To in ta karɓar miki ki yi masa uba, amma zan zama uwar Mustapha kuma ubansa, ki sani. A duk lokacin da kika shirya yin shari'a to lallai ki bar min gidana, ki tafi can gidan iyayenki. In kin kammala kin dawo, in kin yi nasara sai ki nemi ubansa, idan ba ki yi nasara ba sai ki nemi wani ɗan ba Mustapha ba. Kin gane? Ta sanya masa kuka, ita dai ya taimake ta. A lokacin Mustapha ya ƙwanƙwasa ƙofa ya ce shigo. Ya gaida Momi ya juya ya gaida Dadi. Ya ce ya aka yi boy, anya ka kwantar da hankalinka kamar yacce ka yi min alƙawari? Ya yi murmushi ya ce, zuwa ne in shaida maka nan zuwa jibi zan wuce Turkey. Ya ce ya yi kyau, ka ci gaba da shiri, ka ji ɗan albarka. Ya juyo ya kalli Momi ya ce, to Momi a yi haƙuri da mu tunda ni dai ban san ko ni waye ba bare in gane ɗan waye ni. Ki daure ki sanar da ni asalina. Ta ce oho, ni dai Mubarak ɗana ne, a shirye nake da in bar auren mahaifinka in dai zan samu cikar burina. Ɗana Mubarak. Ya ce Momi in ba ki so na Allah Subhanahu wa ta'ala yana so na, yana kishi na, zai buɗe gaskiya kowa ya gani. Sai dai ko ba jima ko ba daɗe za ki ji kunyar yacce kika riƙe ni, ni na san Allah ba zai kunyata ni ba. To masu saurare, bari mu dakata.